An gudanar da wani babban taro a ƙaramar hukumar Turmuni domin ƙaddamar da wata ƙungiyar mata matasa ta ƙaramar hukumar ta Turmuni, Association Féminine des Jeunes Filles de la Commune Rurale de Tirmini. An gabatar da ƙungiyar ne da manufofinta a gaban hukumomin gwamnati da kuma shugabannin gargajiya da wakilan al'umma, inda aka bayyana aniyar ƙungiyar na taimakawa wajen ilmantar da mata da 'yan mata, ƙarfafa haɗin kai da kuma ba da gudunmawa wajen ci gaban al'umma. Taron da ya samu halartar shugaban gundumar ta Taketa da kuma magajin garin ta Turmuni da kuma mai martaba sarkin na Turmuni Barma Rabe da mamba a majalisar da ke baiwa ƙasa shawara tare da wakilan ƙungiyoyin fararen hula. A yayin bikin ƙaddamarwar, an kuma bayar da lambobin yabo ga wasu daga cikin waɗanda suka taka muhimmiyar rawa wajen tallafawa da ƙarfafa wannan shirin. Ƙungiyar ta ɗauki taken Éduquer Engagé Solidaire, wato ilmantarwa, shiga cikin ayyukan al'umma da kuma haɗin kai. Ƙaddamar da wannan ƙungiya ana ƙara jaddada muhimmanci rawar da mata da 'yan mata wajen gina al'umma da kuma samar da ci gaba mai ɗorewa a ƙaramar hukumar ta Turmuni.
Dalilin da ya sa muka kawo wannan ƙungiya shine mun ga ana gwagwarmaya sosai a cikin duniya, kuma ana dama da mata. Kuma a cikin Turmini, ko in ce kominin Turmini, babu wata ƙungiya ta 'yan mata matasa. Shi yasa muka ga mu taso mu nuna za mu iya, kuma mu kai kukan mu ga manya, manya su kama mana. Kuma alhamdulillah, da muka taso muka ce za mu yi, mun samu goyon baya 100%. Kira ga projet da ONG, muna so su kama mana, su tallafa don wannan ƙungiya ta samu ta ƙarfafa, mu cimma manufofinmu na alkhairi da muka sa a gaba.
Kira kuma da za mu yi har yanzu kuma ga 'yan gungu, ku gama kanku, ku zama tsintsiya maɗarminki ɗaya, daɗinku ya zama ɗaya, ciwonku ya zama ɗaya.
C'est avec un réel plaisir que je prends la parole à l'occasion donc du lancement officiel des activités de l'Association féminine des jeunes filles de la commune de Tirmini. Je tiens tout d'abord à saluer l'initiative, l'engagement des jeunes filles qui ont décidé de se réunir au sein de cette association pour contribuer au développement de leur commune. La jeunesse féminine constitue une force importante pour le progrès social, économique, culturel de notre département à cette ère de la refondation.
Mu sai mu mata manufa ka haɗa kai gaba ɗaya na ƙungiyoyin 'yan mata na gundumar Turmuni.